الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 'Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Sharhu Kitabul Kaba'ir na Usaimin rahimahullah. Muna shafi na 207. Wannan darasi na 92 ne, kuma muna babin da yake magana akan wato cin hanci da rashawa, akhdhur rashwa alal hukum. Mun faɗi illoli da suka shafi wato cin hanci da rashawa wanda yake rusa ƙasa. Allah ya sauke. Wannan takarda ce wadda tsohon abu ne wanda muka buga, ni ban san da su ba ma, wai ladubban masallaci. Ba sani ba ko akwai mai buƙata. Wanda ya samu shi kenan. Ladubba ne na masallaci kusan guda 20 ko 30 ne ake son a kiyaye a masallaci. Tsohuwar magana ce, mun daɗe da yin ta, mun raba ta. To kawai jiya sai wani ya zo da kofin, ko ina ya samu ne barkatai haka. To za a ba wa mutane idan suna so. Na biyu, muna ba wa mutane haƙuri, mun yi tafiya babu ba ban kwana, ba a ce babu karatu ba, kawai sai aka shafa aka ji kawai ba mu nan. To a yi haƙuri da abin da ya faru. Haka dai tafiyar ta zo, ni ma ɗauka na aka tafi da ni, kuma kamar Isra'i haka aka yi da ni, aka tafi da ni. To amma dai Allah ya sa an dawo da ni. To sai na biyu kuma akwai tambayoyi wanda mun tafi da su. Su tambayar ma ina ganin kamar wanda yake cewa, "Assalamu alaikum malam, fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, tambaya ta ita ce, wai shin idan mutum ya haɗa sallar magariba da isha, ba a son a ƙara ganin shi a waje, sai dai ya shiga gida ya zauna ko kuma ya yi barci?" To ai dama haɗa sallar gaba ɗaya ana haɗawa ne don a sama maka sauƙi. Misali, matafiyi an yadda ya jawo azahar baya, ai la'asar baya, ya haɗa ta da azahar ya yi ta saboda ya ci gaba da tafiyarsa. Idan ya tashi kaga ba tsayawa. Haka kuma an yadda ya ɗauki magariba ya haɗa ta da isha, idan ya tashi nan ma ba tsayawa. Haka kuma idan ruwan sama ne ko caɓi ko duhu ko iska mai tsanani ko tsabar sanyi, duk waɗannan suna sa a haɗa sallah. Idan an haɗa magariba misali da isha, to ai sauƙi ake nema maka dama. Kaga wanda yake cikin gida yake zaune, wannan haɗa sallar ba ta shafe shi ba. Amma saboda a sauƙaƙa maka kada ka yi tafiya a cikin ruwa, a cikin caɓi da laka, To sai aka ce tun da ka zo masallaci ruwan sama ya sauko, to ku haɗa magariba da isha, kowa sai ya shiga gida. Abinda ake so kenan. Ba ma wai a'a, ko da ma ita sallar isha ɗin mustaƙilla ce aka yi ta, ba haɗa ta aka yi da wani ba, ba ruwa ba komai. To ita ma ai in aka yi ta ba a son hira a bayanta. Ko? Kowa ya riga da ya san wannan. Mai Muwaɗɗa ya kawo, fuqaha'u na Malikiya da sun kawo, an karhanta yin hira bayan sallar isha. Wannan wai ba wai ma sai an haɗa ta da wani abu, kawai so ake daga kayi sallar isha ka kwanta. Wannan shi ne abin da ake so. Shi yasa Annabi yakan yi sallar isha kusan sulusin dare ne, ma'ana sai ƙarfe wajen 9 yake sallar isha. Daga an yi sallar isha shiga za a yi. So mu kuma a nan kaga an saba ne sai a yi sallar isha a lokacin wani zai baje kolinsa na hira. To abinda kuma aka fi so shine ba a son hira, ba a son zance ma in an yi sallar isha, sai dai a kwanta. Annabi ya ce wanda ya san in ya kwanta ba zai tashi da wuri ba, ya yi shafa'i da wuturi. Wanda yake da jin ƙarfin zai tashi cikin dare, ya jinkirta shafa'insa da wuturi ya kai shi ƙarshen dare. Wannan shine abin da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To amma sai wata kafa da aka buɗe wacce Sayyidina Abubakar in an yi sallar isha yakan shiga wajen Annabi su tattauna sha'anin mulki na al'umma. To wannan shine wasu suka fake da shi suke ganin cewa za a iya tattaunawar abin da ya shafi addini, ya shafi al'umma bayan sallar isha, amma banda hira ta duniya. Ina fata kun fahimci maganar. To balle wadda ruwa ne ko caɓi ko sanyi ya sa aka haɗa sallah, ai ba maganar a same ka a waje. Sauƙin da musulunci ya maka kenan bai shiga ba, don yanzu ka buɗe ƙofar wahala. Ko? Yawwa, shi yasa ma kaga aka ce idan za a haɗa sallar magariba ɗin da isha, kada a kira sallah da lasifika. Ma'ana sai dai a kira sallar a cikin masallaci, iya mutanen da suke ciki su ji sautin mai kiran sallah. Saboda in sautin ya fita waje, wanda lokacin sallar ishansa bai yi ba zai ce me ake yi kuma. Ban sani ba ko kun gane hikimar. Duk waɗannan suna daga cikin abin da ya sa aka ce a idan kai sallar kawai sai ka shiga sai a kwanta. Wannan shine abin da aka fi so. In ma dai ba za ka kwanta ba, da kai da matarka ne za ku yi ta hira, wannan kai ka jiyo kai da ita a can. In kuma kwanciya za ka yi, in kuma karatun Alkur'ani za ka yi, istighfari za ka yi, in ma me za ka yi, an dai sauƙaƙa maka wannan cabin. An fahimta? Saboda ruwa yana daga cikin abin da yake sa a haɗa sallah. Duhu da laka suna sa daga cikin abin da suke sa a haɗa magariba da isha. An gane? Tsabar sanyi yana sa a haɗa. Har iska ma malamai sun kawo ta, idan ana iska mai sanyi tana ƙwanƙwasan mutane, mutane ba za su iya fitowa ba. An yarda su haɗa sallah idan irin wannan ya zo, ko kuma kar ka fito. Duka wannan. Yanzu kun ga kamar ranar Juma'an nan da aka zo da ruwa aka zo, wanda ɗan Abbas an kira sallar Juma'a ana ruwa, ya ce wa limamin, ka ce kar ka ce hayya ala sala, kar ka faɗi wannan a kiran sallarka. So me za ka faɗa? Ka ce sallu fi rihalikum, kowa ya sallar azahar a ɗakinsa. A ranar ɗan Abbas ya janye Juma'a, ya ce ta faɗi saboda ruwan sama. Amma kaga yanzu ku anan in an zo da irin wannan fatawar ma surutu za ku yi ta yi a gari, ce liman ya ƙi zuwa sallar Juma'a, kuma yana da dalili in ba zai zo ba. A shari'a yana da dalili. Dan Abbas ya ce duk ruwan da in an sako shi zai jiƙa riga, to ya saukar da Juma'a in ana yin sa. In ka dubi Kitabul Mughni ya kawo wannan. An gane? To tambaya ce ta kawo tambaya, kada a ce ya dawo ai. Amma dai ina jin gara in dawo ai ko? Yawa, Allah ya muku albarka. Yawa. So.
Don wani in ruwa ya jiƙa shi gaskiya bai da lafiya. Wannan kuma yana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana tare da imani, ya gafarta wa iyayenmu baki ɗaya, amin. Malam, tambaya don shi ne, ko in ce jan hankali nake so a ƙara a kan ɗalibai maza da mata, musamman 'yan jami'a, yanayin rayuwar da suke yi, duba da abin da ya faru na jefa jariri daga hostel na mata a cikin wata jami'ar." Mu dai ba za mu faɗi jami'ar ba don da an faɗe ta. Ya ce an jefar da wata yarinya a hostel a cikin wata jami'a ko? Shi ya ambaci jami'ar, amma dai mu ba za mu ambace ta ba. To ya ce yana son a ja hankali. To bai faɗi dai abin da yake son a ja hankalin ba. To amma dai ko ba komai, jefar da jariri, inda ya tabbata da labarin da ya faɗa, ai ba daidai ba ne. A shi ɗan adam, ko da wacce ta jefar da shi ta same shi ne ta hanyar da bai halatta ba, to ɗan adam yana da karamci, shi ba da laifin komai. Kuma Alƙur'ani ya tabbatar da cewa "Walaƙad karramna bani Adama." Allah ya ce haƙiƙa wallahi mun karrama, mun daraja ɗan adam, mu muka ba shi daraja da girma da mutunci. Saboda haka ko da zina ta yi, misali a ce ta samu ciki, to shi wannan yaron dai in ya bauta ma Allah yadda ya kamata zai shiga aljanna, don bai da laifin komai, saboda ba shi ya yi ba. To kuma kaga idan an yi zina kuma an haifi yaron, to kaga akwai laifin zina ko? Sannan kuma akwai laifin jefar da shi. To da an riƙe shi ma da watakila ya zama na kirki. To yanzu an yi zina kuma an jefar, to kaga laifi biyu ne. Watakila in ba a samu wanda suka ɗauka ba ko jefar shi da a ce daga hostel, zai iya mutuwa ai. To kaga kenan banda wannan kuma an yi zina an jefar, kuma in ya mutu an yi kisan kai. To kaga laifuffukan suna da yawa, laifin yana da yawa. Saboda haka a ji tsoron Allah, a daina irin waɗannan munanan wato al'amura. Ba su da kyau, suna jawo ma al'umma musifu iri daban-daban. Ita kanta zina tana jawo talauci, tana jawo munanan abubuwa, tana sa fushin Ubangiji. Saboda haka jan hankalinmu shine ga waɗannan. To matsalar za ka kalle ta, aure ya yi tsada. Su 'yan mata kitika-kitika a cikin university, su ma samari suna nan. To in babu tsoron Allah, ba a samu tsaro na imani ba, to komai zai iya faruwa. Komai zai iya faruwa, sai dai kawai a yi fatan Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare. Wasu ma sun samu masu aurensu, an ce iyayensu kamar wasu suna ganin ba za su yi auren ba sai sun gama jami'a. To sai ka ga kuma sha'awa kuma ba a yi ƙoƙarin an yi controlling ɗinta ba, saboda sha'awa wata halitta ce wanda Allah yake yi a jikin ɗan adam. Yanzu yadda muke nan, kowa ƙarfin sha'awarsa daban-daban ne. Wani yana da sha'awa ƙwarai da gaske, wani za ka ga aure ma ya yi mata huɗu kamar ba su ishe shi ba, saboda Allah ya yi shi haka, kuma ba laifinsa ba ne. Wani kuma ɗayan ma tana kaiwa ƙaransa cewa baya iya biya mata buƙata, saboda shi haka Allah ya yi shi. To kaga duka irin waɗannan suna nan. To sannan wata kuma ta zo, tunda ta taso ga ƙoshi, ga abinci, ga sabuwar balaga, ga babu namiji, ga an ce tana A level, za ta iya abin da ta ga dama. To kaga abubuwa akwai matsaloli. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Sannan ya ce, "Malam, ina son ƙarin cikakken bayani Za dai ka samu bayani amma ba cikakke ba, don cikakken bayani wannan sai Allah sai manzansa. Yauwa, amma dai za ka iya samun bayani amma ba cikakke ba. Bayani na naƙasashe ne, kamar yadda nake ni karan kaina naƙasashe ne, ina iya kuskure, ina iya yin dacewa. Yauwa, amma cikakken bayani wannan sai Allah, sai manzan Allah. Ku ya ce ina son cikakken bayani akan sunayen Allah. To ka gama babbar magana kenan. Guda guda nawa ne? Shin 99 ne daidai ko akwai wasu? So mafiya abin da za a lura da shi shine Alƙur'ani ya ce walillahi asma'ul husna, ya ce Allah yana da sunannaki tsarkaka kyawawa, fadu'uhu biha, ku roƙe su da shi, da ai ku roƙi Allah da waɗannan sunayen. To kaga a nan bai faɗi adadi ba, amma a wani hadisi zaka ga ana maganar akwai 99, har ma hadisin ya ce wanda ya kiyaye su ya yi aiki da su zai shiga aljanna. Kaga a wancan hadisin an ce 99 ne. To amma kuma a wasu kuma addu'o'i da annabi yake a wajen Ubangiji sai ka je na cewa as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'asarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Kaga abin da yake cewa ina roƙonka da dukkan wani suna wanda kai ka ambaci kanka da shi, ko kuma ka sanar da wani mutum daga cikin halittarka, ko kuma ka saukar da shi a cikin littafinka, ko kuma ma wannan sunan kai ne kaɗai ka san shi, wani bai san shi ba. Kaga kenan akwai wasu sunayen da mutane ba su san su ba. Shi yasa malamai suka ce 99 sunayen su ne waɗanda aka ba wa mutane su yi amfani da su wajen addu'o'insu. Shi yasa wasu malamai suka ce alma'ana, ma'anar cewa yana da sunaye guda 99 shine almashru'u biha ko kuma almashru'u an tad'u biha, waɗanda aka shar'anta ku yi addu'a da su, su ne 99. Akwai waɗanda ba a gaya muku ku yi addu'a da su ba, suna nan sunaye ne na Allah. Ina fata an fahimta. Saboda haka kenan idan an dawo ɓangaren sunayen da ake roƙon Allah da su, to su ne guda 99. Shi yasa duk matsalar duniya da za ta same ka, to za ka samu sunan da ya muwafaƙa da wannan matsalar a cikin 99, sai ka roƙi Allah da shi. Shi yasa ya ce fadu'uhu biha, ku roƙe shi da ita. Duk matsalolinka na duniya suna cikin waɗannan. Akwai kuma sunayen da ba a wato abin nan addu'a da su, ba a ma kawo su cikin irin waɗannan. Misali za ka ji Allah yana cewa azizun zuntiƙam, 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 zu abin nan ce sahibu ne, sahibul intiƙam. Kaga kenan ismul fa'ili ne, don haka suna ne amma ba a roƙon Allah da shi, saboda kamar abu ne wanda ya shafi wato kamar ramuwar gayya. To shi kuma Allah ba a roƙonsa da ya biya wa mutane ramuwar gayya. Hasali ma daga cikin sharuɗa na amsa addu'a sai dai ka yi addu'ar alheri akan mutane. In kai ta mugunta Allah ba zai karɓa ba, domin ya ce da yana karɓan munanan addu'o'i da kuke yi da na kashe ku gaba ɗayanku. Saboda kafin ka yi ma wani mummunar addu'a to watakila wani ya maka ko? To dukkan waɗannan munanan addu'o'in ba a karɓansu. Ina fata an fahimta. Saboda haka malamai sun tafi akan cewa sunayen Allah waɗanda za a yi addu'a da su guda 99 ne. Akwai waɗanda kuma ba a yin addu'a da su, Allah shi ne ya san su, kuma wasu sunayen ma shi kaɗai ne ya tasirantu da su, bai ma gaya ma annabawan ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa a nan annabi yake cewa au ista'asarta bihi fil ilmil ghaibi indak, Ko sunan da kai ne kai tasiri da shi a cikin ilminka na gaibi a wajenka, mu ba mu san shi ba. Duk da dai ban san shi ba, ba a gaya mun shi ba, ina roƙonka da wannan sunan ma. Kun fahimta? Kaga kenan ba wanda zai ce maka ga wannan sunan, ko akwai? Babu shi. So wannan shi ne. Yake cewa, malam, bashi ya mun yawa, wace addu'a zan yi domin Allah ya biya min bashi? Na'am, manzo Allah ya ba da addu'a ta da za ka yi a biya maka basussuka ga waɗanda ake bin su bashi. Shine faɗin manzon Allah da yake cewa, Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Wannan addu'a ce ta biyan bashi. Akwai sahabin da ya ce ya ɗauki wannan addu'a yana yi duk sai da Allah ya biya masa bashinsa gaba ɗaya. To kaji dai shi ya ce an biya masa. Kai watakila matsalar guda ɗaya da za ta dame ka shine dha'aful yaqin, raunin yaƙini da kake da shi. Saboda kun san addu'a tana da alaƙa wajen amsawarta da yaƙinin da kake da shi a wajen Allah. Yaƙininka da gaskata Allah da halarto Allah. Za ku yi addu'a tare da mutum, lafuzan iri ɗaya ne, komai iri ɗaya ne, amma yaƙininka da ikhlasinka da yadda kake jin girman Allah da yadda ka halarto da Allah, sai ka samu amsawa shi bai samu ba. Wannan shi ne matsalar da take ciki. Amma bisa abin da annabi ya faɗi, mu muna da yaƙini da haƙiƙa wanda duk ya addu'a da irin wannan addu'ar Allah zai biya masa bashinsa. Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Inda ana bin ka bashi ka jibinci wannan addu'ar, to Allah zai biya ma bashin. Ka gwada, amma ka sa yaƙini. Sai ta biyu wadda annabi yake cewa, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasli wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Ita ma wannan addu'a ce wacce ana biya ma duk wanda ake bin sa bashi ya lizimci wannan yana yi, to Allah zai fore masa abin da zai biya bashinsa. Kuma wannan tana daga cikin azkar wanda suke yin azkar na safe da na yamma guda 30 ɗin nan da biyu ko da uku. Na san kullum suna karanta wannan da safe, kuma kullum suna karantawa da yamma. Ina jin har katin yadda ake azkar ɗin mun raba shi a nan wajen. Babbar matsalar ku shine kasala, lalaci. Wannan shine abin da yake damun mutane. An fahimta? Musamman idan ka ji annabi ya faɗi abu, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi hakikatan sadidan ne, tabbas ne Allah zai yi wannan abu, ko ya maka shi a duniya, ko ya maka shi a lahira. Shi yasa matasa muke jan hankalinsu da su tsaru da bin wannan addinin. Kullum muna faɗa cewa ka riƙe abubuwa guda uku, ba za ka tagayyara ba a rayuwa. Ka riƙe ilimi, ka riƙe addini, ka riƙe sana'a. To ban ga dalilin da matashi zai zama yana da kasala. Waɗannan azkar ɗin da dukkansu gaba ɗaya ba sa wuce minti 30 da safe idan za ka yi su, da yamma bayan sallar la'asar idan za ka yi su, za ka samu abubuwa. Yanzu haka sai da ne waɗannan azkar ɗin na taho. Kuma in ka haddace su ma 33, a mota ma kana tafiya za ka yi su. Ana sallamewa ka ci gaba da yi. Wallahi za ka ga buɗi a cikin rayuwarka. Talauci ba zai same ka ba in Allah yadda. Ƙuncin rayuwa ba za su same ka ba.
Duk wata damuwa da ka sani Allah zai yaye maka, kuma za ka yi ta ganin wadata, ƙofofin alheri za su yi ta zuwa maka, sannan ga tarin lada, ga kuma gafara. Muna fata dai matasa suke da ƙarfi yanzu da ji a jikinsu. Ina fata za su karɓi wannan saƙon su ci gaba da ɗauka. Kuma azkar ɗin ga su nan, ko a Play Store naka ka danna azkar, kai downloading ɗin sai yana nan, za ka gan shi an jero shi iri daban-daban, ma za ka ga daga 1 har zuwa 30 da wani abu, wadda manzo Allah ya yi bayanai a kansu iri daban-daban na alherin da suke ciki. Da yawa daga cikin mutane rashin riƙe waɗannan abubuwan ya sa mutane suna shan wahala a cikin rayuwa. A yi ƙoƙari a ga cewa ana amfana da su. Muna fata an fahimta, musamman ma matasa, don mu mun fi damuwa ma da al'amarinsu, tunda kun ga yanzu ni na yi kusan tafiya. A ni dai na yi kusan tafiya mana, shekaru na nawa yanzu? Ai na daɗe a duniya. Ni ba yaro ba ne. In kana gudun shekaru, ni gaskiya ba gudun su nake ba, na tara su. Kai da an ce ma shekarun ka nawa, kai ta nan nokewa. Ni shekaru na suna da yawa. Saboda haka matasa muke fata su riƙe waɗannan abubuwa su ci gaba da yi. Za mu ci gaba da darasinmu insha Allah. A mau'iza. Wato yanzu malam bayan ya gama bayani akan cin hanci da rashawa, sai ya ce wa'azi. Darasinmu wanda ya gabata mun tsaya akan hikaya ko? Wata hikaya da ya kawo. To yanzu kuma zai yi mana wa'azi ne shi mawallafin littafin. Sai ya ce ibadallah, ce bayin Allah, kuma duk su ne a nan bayin Allah. Ya ce tadabbarul awaqib, ku yi lura da ƙarshe, ku yi lura da ƙarshe. Wato kowa ya saka a ransa menene ƙarshensa. Idan ka ga mutum ya mutu an kwantar da shi ana masa sallah, to ka ga ƙarshensa aiko? To kai meye naka ƙarshen? Abinda ake so da ka yi lura da ƙarshe shine dukkan abubuwan da za su sama maka kyakkyawan ƙarshe, to ka yi ƙoƙarin ka ga kana aikata su. Daga ciki akwai sallolinka, daga ciki akwai karatunka na Alƙur'ani, daga ciki akwai sadakokinka, daga ciki akwai kyautata ma iyaye, daga ciki akwai sadar da zumunci, daga ciki akwai yi ma Annabi salati da sauran azkar da nesantan munanan ayyuka. Ka yi lura da ƙarshenka, tadabbarul awaqib, ku yi lura da ƙarshenku, saboda ka ga wani wato giya ya sha ya je ya faɗa cikin halaka ya mutu. Ka ga wani saɓo yake yi ya mutu. Ka ga wani kila ko a gidan rawa ya mutu, ko ka ga wani kila sata ya yi har aka kai ga an kashe shi. Ai ba za ka yi tsammanin waɗannan mutane masu irin wannan hali sun yi kyakkyawan ƙarshe ba ko? To za ka ga wani kuma ya yi sallah ne ko ya yi ruku'u ko ya yi sujjada ko yana tsaye yana karatu ya yanki jiki ya faɗi. Ko kuma a ce maka wani yanzu yana ɗawafi ne ya faɗi ya mutu. Ko kuma a ce maka wani ya saka haramin aikin hajji ne ya mutu. Ko a ce maka ya mutu yana azumi, ko ya yi sadaka ne ya mutu. Dukka wannan akwai kyakkyawan zato a kansa na ya yi kyakkyawan ƙarshe ko? To ka yi kanka lura wani irin ƙarshe ne, kowa ya yi makansa wannan. Wa hazaru quwwatul manaqib, ku ji tsoron ƙarfin annaqib. Naqib shine wadda aka saka shi yana sauraron, kamar dai a ce mai monitoring ɗinka, shine wa mala'ika kenan ko? To ka ji tsoron ƙarfin da yake da shi, in ya tashi kamu ba za ka iya kubce masa ba.
Ma'ana kenan yanzu kowane ɗaya daga cikinmu an rubuta ajalinsa, an ba wa mala'ika, kuma mala'ika yana tanaƙubi, yana bibiya wane lokaci ne. Idan ranar ta zo, ya san lokacin kuma ya san gurin inda zai karɓi ranka. Lokacin da zai kama ka ba za ka iya kubcewa ba. Shine mala yake gaya maka ka ji tsoron ƙarfin wannan da yake bibiyarka. Kowa ya ji tsoron wannan, don kamun mala'ika ba wanda ya isa ya ƙwace. Sai dai muna roƙon Allah ya mana mai kyau, Allah ya ba mu da sauƙi. Wanda ya mutu ya riga da ya mutu, amma mu da muke da rai to akwai aiki a gabanmu, don ba wanda ya san ta ina ne, ta kuma yaya, ta wani hali, kuma a ina ne, kuma da yaya. Allah ya mana mai kyau. Wakshaw uqubatal ma'aqib. Al-mu'aqib mai azabtarwa shine wa? Allah shine mai azabtarwa. Wakshaw uqubata, ku ji tsoron uqubarsa, ku ji tsoron uqubar wanda yake ramuwar gayya. Ana cewa uquba ramuwar gayya ce. Misali yanzu ɗan adam da zai yi zina, kamar marmari yake, yana jin daɗi ko? Amma a lokacin da yake jin daɗi, Allah baya jin daɗin abin da yake yi ko? Ko Allah yana jin daɗin abin da ake? Baya jin daɗin abin da ake. To shi kuma Allah zai yi ramuwar gayya akan wannan lokacin da shi Allah yake jin daɗin ya maka uƙubar zina, kai kuma kana shan wahala. Shi yasa ake kiran ramuwar gayya. Saboda haka ka ji tsoron uƙubar wadda zai yi ramuwar gayya a ranar da zai yi ramuwar. Wa khafu salba salib. As-salib shine mai kwacewa, an gane? Wanda yake iya baka lafiya sai ya ƙwace ta. Yanzu haka akwai waɗanda Allah ya ƙwace lafiyarsu gaba ɗaya, haka ne ko? Ya bar su ba su da lafiya. Akwai waɗanda kuma ya ƙwace arzikin da ya ba su, ya zamanto babu arzikin. To shi ne mala yake cewa ka ji tsoron ƙarfin mai ƙwacewa a lokacin da yake ƙwacewa, in ya tashi ƙwacewa ɗin. Na jin dai an fahimta ko? Haka kawai kana zaune sai ya ɗora maka rashin lafiya, ya ƙwace lafiyar. Tunda dama lafiyar jinta kake yi, ba kai ne yanzu ka buɗe shago ka ɗauko ta ba, ko buɗewa ake a ɗauko ta? Babu. Allah ne yake ba da lafiya sai a ji ta a jiki. To idan ya tashi janye lafiyar, ka ji tsoron janye lafiya a lokacin da zai kawo maka rashin lafiya. Ka ji tsoron wannan, domin lokaci ɗaya sai a ce maka ga wani ya kamu da ciwo, a ce maka ma kafin a je asibiti ya rasu. Haka ne ko? To kai da ake baka wannan labarin fa ba kafi ƙarfi ba ne. Shi kuma wancan da aka yi masa haka ba gazawa ba ce, Allah ne ya ga daman yi haka. So ka ji tsoron wannan, ka bi Allah. Ina jin da an fahimta. Fa innahu wallahi talibun ghalib, domin shi Allah wallahi, malai ce na rantse da Allah, ɗalibun in ya tashi nema yana nema ne, kuma galibun mai rinjaye ne. Abinda Allah yake son sai faru zai faru, ba wanda ya isa ya hana Allah abinda zai faru. In ya tashi kashe mutum sai dai a ga ya mutu, saboda shi galibun ne, ba mai rinjayarsa, shi yake rinjaya. Ko akwai mai rinjayar Allah? Babu. Lillahi alwahid alqahhar. Aina ad-dinu qa'adu fi talabil muna wa qamu. Yace ina addini a wajen mutane, sun zauna suna neman ɗaukaka a duniya, har tashi tsaki tsaye su tsaya suna rigima akan neman ɗaukaka. Ina addini? Inda ka san nauyin da yake kan ma ɗaukakar ko kuma neman girma da kake yi, ai da watakila ba za ka neme shi ba. Ya ce ina addini ga mutanen da suka zauna ba su da wani abu sai neman almuna, ɗaukaka, wa ƙamu, su tashi su tsaya kanta dare da rana. Wani saboda neman girma za ka ga ko sallah bai tsayawa yayi. A'a, ni na aina din. To shikenan, aina allazina qa'adu fi talabil muna wa qamu.
Ina mutanen da suka zauna ba su da aiki sai neman ɗaukaka da girma? Zai zamanto haka. An gane? Wadaru ala tawti'atir darir rahili wa hamu. Sun kewaya wato a bisa takawa ko dacewa da gidajen wato da suke bari, wadda suke samun abin nan kariya. Ma'ana, ina waɗanda suka zauna cikin neman duniya kuma suke kewayawa a bisa takawa don kafa gidajen ko dacewa da gidaje waɗanda za su tashi su bar su a nan gaba. Sun da yawmar rahil yana nan, ranar tashi daga wannan duniya tana zuwa. Kowa akwai ranar da zai tashi daga wannan duniya. Ar-rahil, za ka tafi, ana za ka bar wannan duniya. Akwai ranar da za a zo a ce maka akhiru lahaza, a maka kallon ƙarshe. Ko shugabanni manya waɗanda sun jagoranci ƙasa, za ga idan sun mutu za a ce za a zo a musu ganin bankwana, mutane su ta shiga, kowa yana kallonsa kallon bankwana. Daga wannan kallon ita ce akhiru lahaza. Amma gida da ya gina, da gida da ya kafa, da abubuwa da ya yi duka, yawmar rahili ta zo, ranar da zai tashi daga cikinsu ya bari. Ka tuna wannan. Ma aqalla ma labisu wa ma awfa ma aqamu. Yace ma aqalla ma labisu, menene ƙarancin abin da suka zauna? Tunda yanzu dan kana mulki, ka gina komai, ka yi duk abin da za ka yi, duk shekarun da za ka yi, sa a ɗauka ka yi 100 ko 120 ko 150 kana cikin wannan, ma aƙalla ne, shi ne mafi ƙaranci da in an kwatanta nawa za ka zauna a kabari kafin tashin alkiyama. Yanzu akwai wanda sun yi shekara dubu dubbai a cikin ƙasa suna zaune. Idan an nuna maka gine-ginensu da suka yi, ina suke? To kenan kaga duk zaman da suka yi a cikin wannan gidaje shine aƙal, mafi ƙaranci ne idan ka kwatanta shi da zaman da suke a cikin ƙarƙashin ƙasa. Wa ma Aufa ma aqamu, kuma abin da suka tsaya suka yi shi dan ba su ma cika shi ba. Laqad wabikhu fi nufusihim fi qa'ri quburihim, haƙiƙa sun zargi kansu da kansu a cikin karan kawunansu, fi qa'ri quburihim, a cikin ramukan kabarrukansu. Wahum ala ma aslafu walamu, su a bisa abin da suka gabatar, walamu, suna zargin kansu da kansu, ina ma da wannan abun da suka yi addini suka yi. Kun fahimci dai ƙarshen maganar ko? Wannan duka wa'azi ne yake yi wa mutane, yana nuna cewa mutane ashe waɗanda suka yi ta abubuwa na gina duniya da abun da duk suka yi, yanzu suna ƙarƙashin ƙasa. Zaman da suka yi a cikin abun da suka gina ko abun da suka yi suka mora shine mafi ƙaranci sama da kwatankwacin yadda suka zauna a cikin kabari. Kuma a cikin kabarin, a ramin kabarin, zurfin kabarin, suna zargin kansu da kansu saboda abin da suka gabatar ba na alheri ba. Yanzu suna zargin kansu da kansu. Mutum da kansa yake zargin kansa. Amma wallahi law alimal anamu lima khuliqu lamma haja'u wa qamu wa namu. Yace wallahi da halitta ta san abin da yasa aka halitta ta, ai da ba su koma sun kwanta suna ta bacci a ɗaki kawai shikenan ba sa ibada ba. Da mutane sun san wannan ma'anar, da ba za su je su kwanciya su ta bacci ba. Kamar yadda Qur'ani yake faɗa, kanu qalilan minan layli ko ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Da daddare ba sa bacci, suna ibada, da rana suna istighfari saboda ana neman gafara a gurin Allah. Laqad khuliqu li amrin law ra'athu uyunu qulubuhum tahu wa hamu. Yace hakika an halitta su ga wani al'amari da Uyunu qulubuhum, idanuwan zukatansu da sun ga wannan al'amarin, tahu, ai da sun rikici, ko ka ce da sun faɗaka, wahamu, kuma da sun himmatu wajen aikata aikin alheri. Misali, da ka ga abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato umarnin da ya baka na bautata ma Allah, da idanuwanmu, ba idanuwa wannan masu kallo na waje da wannan ba, idanun zuciya, saboda ai akwai ainul basira, akwai albasar, akwai kuma ko al'ayin. Al'ayinu shi da wannan idanun da yake kallon rana, ya kalli mota, ya kalli mutum, ya kalli abu. Akwai ainul basira, idanun zuciya, wanda shi yake hana ka kayi sabo. Da za ka kallo umarnin Ubangiji da yi da girmansa, ka kalli abun da zuciya ta basira, da baka kwanta kana ta ruga bacci, da ka himmatu da bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Mumatun summa qabrun summa hashrun wa tawbikhun wa ahwalun izamu. Yace mumatun, mutane mutuwa za su, dukkan mun nan mutuwa za mu. Kamar yadda na taɓa faɗi, nake cewa shekara 100 nan baya babu ko ɗaya daga cikin mun nan ba mu zo ba, domin yanzu a cikinmu ba wanda ya shekara 100, babu. Shekara 100 nan baya babu wanda yake wannan duniyar, dukkan mun nan da muke cikin masallacin, kai har ma watakila mai sauraron mu. To daga yanzu kuma shekara 100 nan gaba duk sai ka rasa kowa a cikinmu, kowa baya nan. Dukkanmu nan wallahi shekara 100 nan gaba kowa ya mutu a cikinmu, ba za ka same mu ba, sai dai ka samu wasu. An gama. Ko dai ɗan adam ya yi tanadi ko kuma bai yi tanadi ba. Mumatun, ce dukkan masu mutuwa ne. Daga mutuwa sai ina? Sun maƙaburu, sai kabari. Daga an saka a cikin kabari aka gama zama aka tada alkiyama, sun mahashirun, sai a taro mutane kawai, sai karɓan hisabi. Wa taubihun, daga nan sai zargi. Duk wanda bai yi aiki mai kyau ba sai ya zargi kansa. Ya laitani lam attakhiz fulanan khalila. Daga an tayar zaka fara tunanin cewa kai tona da ban riƙewa ne ya zama abokina ba, ya halakar da ni. Wa ahwalun, sai musifa da za ka yi ta gani ta tashin alkiyama, aizamu, waɗanda suke masu girman gaske, sun fi ƙarfin kwatancen ɗan adam. Ya jama'a, muna da aiki a gabanmu da yawa wallahi. Liyawmil hashri qad amilat rijalun fasallu min makhafatihi wa samu. Allahu akbar. Yace liyawmil hashr, ga ranar taro mutane, ranar da za a tada alkiyama a taro mutane, kad amilat rijalun, ya ce wasu mazaje suka yi ta aiki dan wannan ranar, fasallu, suka yi sallah, min makhafatihi, saboda tsoron Allah, wa samu, suka yi azumi. Jama'a, mu dage, wallahi mu dage. Wannan rayuwar duka hauma hauma ce. Idan ka samu ka rayu, ba wanda ya hana. Idan baka samu ba, ka yi haƙuri da bin Allah. Ka samu ka rayu da jin daɗi, ka bi Allah, ka yi ibada, ka bauta ma Allah, ka ji daɗi. Ka rasa, ka bauta ma Allah da rashin da kake da shi, ka ji tsoron Allah. Kada talauci ya sa ka ka damu da wannan duniyar, kai ta faɗan maganganun da ba su kenan ba, kai ta yin abubuwan da ba su dace ba, sai ka zo ka kuka da kanka. Wa nahnu iza umirna aw nahaina, ya ce mu idan aka umurce mu, mu idan aka umurce mu da mu aiki, ya kamata mu aikata. Aw nahaina, idan aka hane mu, mu hanu. Ka ahlil kafi aiqazun niyamu, kamar mutanen kafi, mutanen Ashabul Kahfi. Idan ka gansu sai ka yi tsammanin idanunsu biyu, amma kuma niyamun, bacci suke. So daga umarnin da Allah ya maka da hanin da Allah ya maka, ka zamanto kamar waɗannan mutanen, wato ka hannu iyakar hannuwa, yadda duk mutane suke tsammanin ka, ka hannu fiye da yadda suke tsammanin ka.
Ka umurtu fiye da yadda mutane suke tsammanin suke umurtuwa. Sai ya ce, ya man bi aqzaril khataya kadi taldahu, ya ce ya wanda da ƙazantar ayyukan kurakurai kadi taldahu kake cuɗanyuwa, wato kullum da munanan ayyuka kake kai, rayuwarka gaba ɗaya tana tattare ne da wato ƙazanta ta zunubai. Can ka zagi wancan, can ka ci mutuncin wancan, can ka yi raɗar wancan, can ka zalunci wancan, can watakila shaye-shaye, can watakila zinace-zinace, can watakila danne haƙƙin. Ya wanda da ƙazantar zunubi yake wanka, da ƙazantar zunubi kake cuɗanyuwa, kullum kuna gwame. Wa bi afatil balaya qad tatmahu, yace kuma da laifuffukan bala'o'i na zunubai qad tatmahu, wato nan ma kake gaurayuwa. Ya kamata ka zamanto haka ba. Ya man sami'a kalama mallama wa bakh, ya wadda yake sauraron maganganun mallama, wanda Allah yake zarginsa, wa wabakha, yake aibanta shi, yake zarginsa. Misali, za ka ga wani baya son maganar Annabi, baya son karatun Alkur'ani, baya son a yi masa wa'azi, ya fi son maganganun waɗanda Allah yake zarginsu. Shine ka ji maganar batsa, ka ji maganar kiɗa, ka ji waƙoƙi, ka saurari zagin mutane, ka ji duk munanan abubuwa. Kai wai waɗannan abubuwan su ne kawai ababen sauraronka. Shi ne yake tambayar ka, ya wanda yake sauraron maganganun wadda ake zargi. Ya aqidu uqudat tauba hatta idza amsa yafsahu, wato yana ƙudurta ƙudurtan tuba, amma kuma idan ya kai yamma, an gane, sai ya kyakketa abunsa. In ana masa magana sai ya ji kamar zai yi daidai, kamar zai karɓa, amma ana watsewa sai ya yi watsi, ya ce ya kamata ya hole don gobe zai tuba. Da haka bai sun yi bai sa'a ba, rana ala qulubi, har ya zamanto ya yi tsatsa a cikin zukata. Ya mutalliqan lisana, ya wanda yake sake harshensa yadda ya ga dama, ya faɗi kalmomin da yake so na batsa ko na cin mutuncin mutane ko na zagin mutane ko na wulaƙantar da mutane. Wal malaku, ya ce mala'ika fa yahsi, yana kiyaye abin da kake rubuta, abin da kake faɗa. Duk abin da kake faɗa na munanan maganganu, mala'ika yana rubuta su. Wa yansakhu, yana tabbatar da su a rubuce a cikin littafinka. Ka ji tsoron Allah, ka daina waɗannan magana. Ya man ɗeral hawa ko ɗayaral hawa fi sadrihi, ya wanda ya tattara son zuciya, zuciyarsa ta nannaɗe son zuciya, ya ce qad ashasha wa faraka, to haƙiƙa fa al'amuranka sun ɓaci, wa faraka, kuma kana kuka ne da abin da ba zai yi amfani ba. Za ga wani bai daina ashariya ba, bai daina zage-zage ba, bai daina cin naman mutane ba, bai daina giba ba, bai daina annamimanci ba, bai daina raɗa ba. Zuciyarsa ba ta da tunani mai kyau, komai nasa ya ɓaci, amma a haka ya zagi wani kuma ya farin ciki, ya ɓata wani ya ji daɗi. Kam abadal mauta mulukan, ya ce nawa ne masu mulki wanda mutuwa ta nesantar da su, sun yi gine-gine kaljibali shamakh, kamar duwatsu maɗaukaka. Gine-ginen gidajensu kamar dutse ne maɗaukaki, ya yi gini can sama, amma mutuwa ta nesanta shi da inda ya gina. Ya ce guda nawa ne? Kam az'aja qawa'idan qawa'id kanat fil kibri tarsahu, ya ce da yawa Az'aja qawa'id, wato qawa'id, foundation na gini sun kama can ƙarƙashin ƙasa. Kanat fil kibr, ta kasance cikin girma. Mun yi kusan ƙarewa. Cikin girma, an gane, tarsahu, ta tabbata cikin ƙasa. In kaga wasu gine-ginen ana cewa madika ture ko. Wa askanahum zulmul luhud, ya ce sun bar waɗannan gidajen. Yanzu abin da yake zaune da su, abin da yake tare da su yanzu bayan sun mutu sun tashi daga waɗannan gidajen, shine zulmul luhud, duhun kabari, shine kaɗai yake zaune da su. Min wara'ihim barzakhum, sama da su kuma tilin ƙasa ne, wadda ita ce ƙasar kabari da ta danne su. Mutuna wannan, wannan mau'iza ce, wa'azi ne malam yake wa masu hankali. Ya man qalbuhu min badanihi bizunubi awsakhu, ya ce ya wanda zuciyarsa daga jikinsa zunubai ne kawai suke tabbatuwa. Kamar yadda zuciyarka take fesar da jini a jikinka yake aiki, haka kuma zuciyarka ta cika da zunubi take fesar da zunubai a cikin naman jikinka. Ina za mu je? Ya mubarizan bil izami, ya mai bayyanar da ayyukan zunubi manya-manya. Kaga mutum ya yi zina yana faɗa, kaga mutum ya yi sata yana faɗa, kaga mutum ya kashe rai yana faɗa. A ta'amanu an yaksifa bika, kana iya amincewa ka gaba ma Allah garanti ya shafe ƙasa da kai? Idan ma baka aminta ba, Allah zai shafe ƙasa da kai, domin za ka mutu za a saka a cikin kabari, kuma an shafe ƙasa da kai, an gama. Aw tamsaku ko tumsak, ko kuma a shafe da kai. Ya man lazama al'aiba, ya wanda ya lizimci aibanta mutane. Za ga wasu su ba su da aiki sai aibanta mutum. Su duk abin da kai, in za ka faɗi maganganu 100 masu kyau, to inda ka samu kuskure guda ɗayan zai ɗauka ya ta yaɗawa. Shi ba shi da aiki sai aibanta mutum. Wani ma an gaya masa abin da zai amfane shi har ya shiga aljanna, amma baya iya ɗaukan wannan alherin ya yaɗa. Kai, wani ma addu'a za ka masa, amma ba zai iya faɗan addu'ar da ka masa ba. In kai kuskure a kansa, zai ɗauki wannan kuskuren ya ta yaɗawa, ya ce ai ka masa kaza, ka masa kaza. Akwai alherinka kuma sama da 1000 a kansa, amma ba zai faɗe su ba. To haka mutane suke. Ya man lazama al'aiba, ya wanda ya lizimci gano aibi, shi bai da aiki sai dai duk cikin maganganunka zai yi ta bi, zai yi ta bi, ya ga wanne ne kake da aibi a ciki, sai ya ɗauke ta, sauran duka ba zai ɗauka ba. Ya ce to kana wannan aiki ba da ishtimali shaibi, bayan furfura ta fito maka, har yanzu baka gane ba ne wai ka tuba? Har yanzu baka gane ba bayan furfura ta fito maka? Fa fi'luhu yu'arrakh, ya ce irin aikin kan nan fa da kake yi za a rubuta shi a tarihi, domin ko wani bai rubuta ba, mala'ikan ka ai ya rubuta, tarihin ka zai ba da wannan bayani. Saboda haka akwai wasu mutane sun yi fice wajen aibanta mutane. To wannan ba sana'a ba ce, wannan kuma ba aikin da ya kamata ka yi ba ne. Ka zamanto mai aikata aikin alheri. Malaci walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, da'iman abadan, dawwama har abada, godiya ta tabbata ga Allah. Allah muke roƙo ya shirya mu. Allah ka shiryar da mu. Kurakuranmu Allah ka yafe mana ya Allah. Abinda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka ji tausayin mu, ka yi mana rahama. Allah, wannan al'umma tana cikin wahala. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka kawo mata sauƙi. Allah ka kawo mu wannan al'umma ɗin sauƙi ya Allah. Ubangiji, ka kawo mata sauƙi ya Allah. Allah ka rangwanta mana. Muna addu'a mu kawunanmu da sauran dukkan waɗanda suke ‘yan uwa musulmai. Ubangiji Allah ka yassara mana, ka sauƙaƙa mana al'amuranmu, ka ba mu gidan aljanna. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.